Littafin Mijin Buzuwa kashi na 7, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Namban ya biɗa a cikin wayan shi wadda ya rubuta mata Stubborn Girl, ya danna kira, nan kuwa kiran ya shiga. Tunani ya fara yi akan idan ta ɗauka me zai ce mata. Sai kawai ya ji na ɗauki wayan da sallama a bakina. To alhamdulillah, a littafi da ya gabata wato Mijin Buzuwa kashi na 6 inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin Mijin Buzuwa kashi na 7 wadda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa. An ci hara da jama'ar ta suka ɗauki nauyin kawo muku shi, yayin da ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi nake cewa a yi sauraro lafiya. Queen ‘yar matsala, ya kike, yaya gida, ya kuma ruwa, da fatan dai bai taɓa ki ba ko? Murmushi na yi sai da ya ji murmushin har cikin zuciyar shi na ce, au, mijin buzuwa ne a kan layi, lallai kana son aikin nan da zan maka kenan. To yaya na iya, tunda Yusuf ya ce ke ce kaɗai maganin matsalata, yanzu in har za ki yi min hakan, ai ya zamo dole na koyi zama da ke da kuma halinki. Ashe shi yasa na samu har da matsayin queen yar matsala. Idan akwai abin da ya fi queen ma zan iya baki wannan mukamin. Murmushi na sake yi na ce, to na kuwa gode da wannan suna da ka raɗa mini, sai dai ina ganin ba da ni sunan ya dace ba yanzu kam. Da sauri ya ce, da wa ya dace? Na ce, kai dai, kai da buzuwar matar ka mana, ga ta nan fara yar ɗagwas ɗagwas mai gashi har baya, sai dai kuma kash gashin sai nake ga kamar baya samun gyaran da ya dace da shi, balle kuma ka ji daɗin shafa shi da kyau. Ke kada fa ki gana kira ki kice za ki tozarta min matata, don kin san ta fi ki komai da komai, duk abin da kike takama da shi. Don wannan banzan dalilin na Yusuf da ya kawo shi ba shi zai sa ki samu daman da za ki faɗa min maganan banza ba. Wannan kuma faɗi kake yi mijin buzuwa, don yanzu haka ma na san tunanin yar asali ne ya hana ka sakat, sai da ka kira ni ka samu sukuni. Shine sai dai kana tsoron buzuwarka. Na san a halin yanzu haka ma a wani wuri ka samu ka laɓe kake wannan wayan da ni. Idiot, stupid girl. Abin da ya faɗa kenan haɗi da jan tsaki ya kashe wayan shi yana huci, wai ma me yarinyar nan take takama da shi ne? Wani zuciyar shi take ta sai mishi kyau da ilimi, tsafta da faɗin gaskiya. Limshe idanunsa yana tunani, sai kuma ya sake guntun murmushi a yanda yake riginginen nan. Nan kuwa taɓa kofan da Nafisa ta yi ne kawai ya sa shi ya buɗe idanun shi, yana jin ta har ta soma bugun kofan, bai tashi ba ya buɗe. Sai gyara kwanciyansa da ya yi da kyau inda ya fara addu'an bacci. A haka bacci ya ɗauke shi yana ta tunani. Babban magana, lamarin yadda zai kasance tsakaninsa da ita. A zatona shi kaɗai ne rayuwa kenan. Mijin buzuwa ko? Bayan gama wayanmu da shi, jikina ya yi sanyi sosai akan maganganun da muka yi da shi. Yanzu sai na ji babu daɗi a raina, yanda mutum kamar Abdulsamad yake magana da ni cikin mutunci da girmamawa. Karatun da ban ƙara komawa gare shi ba kenan. Cikin sanyin jiki da tunani barkatai bacci ya ɗauke ni a wannan wurin. Maryam dai bata ce da ni ƙala ba a ranar. Washe gari bayan mun yi sallah asuba muna zaune, wai ina zaune saman sallaya na kasa motsi, abubuwa da yawa ne suke min yawo a zuciyana. Na ɗauko ƙur'ani na fara karatu, don a ƙa'ida ne duk safiya sai na yi karatu komin kashin shi kafin na fita daga ɗakina, sai dai idan na cika larura ne a wannan ranan ba na yi. Wayana ne ya ƙara, ban kula ba in duba da mai kiran har sai da na kai ƙarshe, sannan na mai da hankalina inda wayan take neman agaji na. Kiran bai fasa, mai kiran bai fasa ba. Yusuf ne ke kirana akai akai. Mamaki na ji domin bai taɓa kirana da safe haka ba, ga kiran da na gani yayi yawa. Hakan yasa na ce, lafiya wannan kira da safiya haka? Na tambayi kaina. Kiran ne ya ƙara shigowa, ganin hakan ne yasa na ɗauka don kada ya ƙara katsewa a lokacin, tare da faɗin, ya Yusuf, lafiya dai ko? Na ji yana cewa, ina kika shiga haka? Waya na ta ringin baki ɗaga ba. Na ce, ina zaune karatun Ƙur'ani nake a lokacin. Ya ce, da kyau yar mama, da alama dai ke ɗin babbar malama ce hakan ko? Kai yayi kyau wallahi. Tambayan shi na yi, lafiya ya kira da safe haka? Ya ce, ina lafiya yar mama, ta ruɗa mini ogana abokina. Haka zalika ni ma umarni aka bani akan lallai na kira ki in faɗa miki kada ki tafi yau ko gobe, ki bari mu shigo Abuja gobe.
Katse shi na yi da faɗin, "Ya Yusuf, me zan yi mishi da haka? Duk abin da na yi ko na faɗa masa yana faruwa ne, haka Allah ya ƙaddara. Mu gode ma Allah ma da ya sa ya yi saurin ganewa, ya san ya sa kuma halin ya ɗore a gare shi. Haka dai kada ya yi nadaman muzuru, domin jiya ya kira ni wai yana min godiya. Ni abin da na fahimta shine rashin mai faɗa masa gaskiya a tare da shi ne shi ya kai mu ga wannan yanayi yadda ya dace, har ya sa wannan buzuwan matan ta samu galaba a kan shi akan hakan ɗin sosai. Yanzu kuma na tunatar da Abdullahi tun na tunatar da shi, alhamdulillahi, tun da ya fahimci gaskiya, ya yi niyyar gyarawa da kanshi, to ni menene? Ni ya bar ni don Allah, ba na son matsala ko kuma abin da zai jawo mana matsala ko kuma karatuna." Dariya kawai na ji yana yi yana cewa, "Dukkan mu mun san da hakan, amma dan Allah ki ɗan ɗaga mana ƙafa, ki jira har mu dawo, please." Maryam ne ta wabce wayan ɗin da ke hannuna tare da faɗin, "Insha Allahu za ta jira ku dawo." Ya ce, "Maryam, mun gode." Daga hakan kuwa bayan ta kashe wayan ta, na kalle ta ta kallon akan me zan jira su. "Maryam, ki tuna fa na gama abin da ya shigo da ni garin Abuja a satin nan, iyayena kuma sun san da haka, to me zai sa na ƙara kwana a wannan gari? Wannan ba wai abu ne mai wuya ba, amma dai kin san ba mai yiwuwa ba ne. Shi ma so yake saka miki da makamancin abin da kika yi mishi idan ya dawo." "Maryam, ban yi domin ya saka mini ba, na yi ne saboda Allah. Don haka ba dole ne in jira su ba, tunda yana ganin kin cece shi daga halaka, abin da wannan wani shi bai lura da shi ba. Ki haƙuri don Allah su dawo ɗin gobe ne fa, ba wai za su kwana wai kwana mai tsawo suka buƙata ba." Hakan shiru na ɗan yi ba tare da na amsa mata ba, a zuciya na cike da tunane-tunanen dalilin da yasa yake son na tsaya sai sun dawo garin nan zan tafi. "Khadija, godiya ya kamata ki yi ga abin da kika yi wadda ya zamo alheri a gare shi wurin Allah." Na ce, "Maryam kenan, na yi godiya wa Allah, na kuma ƙara godiya da hakan ya kasance ta sanadiyata. Amma meye dalilin shi na son tsayar da ni wai sai ya dawo zan tafi, tun da ya san ba shi ke da iko da ni ba? Dole dai akwai dalilin da yasa. Ki ɗan dakace su don Allah, yau da gobe duk ɗaya ne insha Allah. Na san kuma dalilin dai ɗaya ne, domin kin cancanci hakan a gare shi yanzu, amma dai mu bari ya zo mu ji, kila ma dai kuma idan ya zo." Dariya ta kama a hasale na ce, "Da Allah kada ki bari ma ki ɓata min lissafi na na fasa tsayawa." Shiru ta yi domin ganin yanayi na da ya sauya, ta san zan iya abin da na faɗa, ita kuma ba za ta so a ce na wuce ban jira shi ba. Nan kawai na ji kaina na sarawa, raina ya yi mugun ɓaci. Hakan ya sa na miƙe daga wurin, na koma kan katifa na na kwanta, na ci gaba da tunani a raina. Wayar aminiya ta ne ta kira, cikin tashin hankali take mata bayani tana kuka, wai sama ɗinta yana son juya mata baya lokaci ɗaya. A ɗaya ɓangare na labarin namu fa kenan, a ɓangaren buzuwa ne wannan, don ta ga alama al'amarin shin yana so ya sauya ne. Ta yi saurin ganewa da wuri, inda ta ƙare da cewa, "Na shiga uku madam, tawa fa ta same ni. Idan har Samad ya fara neman mata, ni yaya zan yi kenan?" Ta ce, "Haba, kwantar da hankalinki, tunda akwai mafita, za mu iya kai shi wurin mai raufanai ya san ta yadda zai ya lankwasa mana shi. To ko uwar shi in dai mace ce, sai ya dinga jin haushinta yana ganin ta kamar jaba. Ke dai kawai kada ki nuna mai kin fahimce shi, bare har ki wani abu. Yanzu za mu yi abu cikin ruwan sanyi ba tare da wani hayaniya ba." Wayyo Allah, tun yaushe na gama buɗa mai wuta? Wai fa a satin nan har Kaduna ya shiga ba tare da na sani ba. Kin ga kenan abubuwa sun fara lalacewa, domin Samad bai taɓa shawaran zuwa gida ba tare da na bashi shawara ya tafi ko kuma na bashi umarni ko kuma ina da abin yi a can mu tafi ba. Don haka na masa kaca-kaca kafin ya tafi. Wai ma kin san me zuwan a wannan zuwan da yayi? Kin san ma ko ma menene abin da ya fara lalacewa? Har soyayya, wai sayayya ya musu da zai tafi, abin da ban taɓa gani ba tun zuwa na gidan shi. Madam ta ce, "Matsalan ki fa kenan Nafisa, baki da kwanciyar hankali idan abu ya zo miki. Ai shi abubuwan nan a sannu ake bin shi, ba sai kin yi hargowan nan ba. Me da ya sa haka? Don haka yanzu ki kwantar da hankalinki, komai kamar komai bai faru ba, yadda muka saba ta haka za mu fito mishi, mu ƙara masa ƙaifin aikinmu a kansa, don ba za mu yi sanyi ba muna kallon sama da ya kubuce mana.
Don muna nan a sannu a sannu komai zai zo a hankali. Don haka kwantar da hankalinki, zan shigo gidan nan naki sai mu tsara yadda za mu shawo kan al'amarin, ta ce da ita. Madan, hankalina baya kwance don na tashi na tsani na buɗe ido na ga Samad yana mu'amala ko da na aiki ne da ƴan uwan, bare kuma na ƴan uwantaka da wata ƴa mace. Duniyan nan fa a baki ɗaya matan Hausawan nan tamkar ƴan uwan shi ne, bana buƙata. Kada ki damu madam, ai ta zo da sauƙi, gobe za mu yi magana. Nan a tsanake nan ko suka yi ta kwantar da hankalinta. A jiyan zuciya ta sauke tare da faɗin zan yi ƙoƙarin hakan. Suna gamawa ta sake kiran wata wai Hajiya Auta da take mata shige shige a garin Kaduna. Ita ma bayani ta mata inda hankalinta yake tashe, ita ce kar ta damu, gobe za ta je mata Zaria wurin bokan da suke zuwa ta mishi bayanin halin da take ciki. Daga nan kuma gida ne zai ta kira ta yi ma 'yar uwanta bayani akan ta shige mata, ita ma mai mata shige-shigen ne a can. Bayanin halin da take ciki, ta fuskanci Abdulsamad a halin yanzu akwai matsala. A lokacin hankalinta ya dan kwanta don tana ganin kamar an yi aikin komai ne an gama. Ta yi believing da hakan da aikin bokaye da malamanta. Shawaran da madan take bata ne ya sa ta fara aiwatarwa da idan ya dawo garin Kaduna, inda take sa ran dawowan shi yau ɗin nan, don ta san ba zai wuce kwana ɗaya ba tunda dai ba tare suka tafi ba. Na ce tabbi, Abdulsamad da sauran mazan da ke cikin hali irin wannan sun shiga uku, ga matansu nan da ruwan surkulle suke musu abinci da komai, wurin kwanciya ma ba a bari ba. Kai, Allah da ya ƙara tsare mu, ya shirye mu, ya shirya mana zukatanmu. Bai dawo ba a wannan ranar kamar yadda ta yi tsammani. Abin da ya ƙara tayar mata da hankali kenan. Kwana ta yi cikin tsananin tashin hankali da damuwa. Yana gurfane gaban Hajiya Mama yana mata sallama za su tafi, inda a halin da take zaune kan kujerarta a falo. Akwai wani nauyi da kawaici da ke tsakanin shi da mahaifiyar shi tun farko, kasancewar shi dan fare a gurinta, ba wani sakewa ko shakuwa ne mai yawa tsakanin su ba, sai dai kawaici. Duban ta yayi inda ya sunkuyar da kanshi tare da faɗin, "Hajiya, mun zo ne ko ke ma za mu koma kenan?" Ta ɗan dube shi haɗi da kau da kai gefe ta ce, "Allah ya kai ku lafiya, mun gode da hidiman da aka yi mana, Allah ya ƙara dukiya, ya ƙara wa dukiya albarka." Da sauri suka haɗa baki da Yusuf wurin cewa, "Amin amin Hajiya, mun gode." Sai dai kuma rufe bakin su yayi daidai da cewanta, "Yaya zancen iyali kuma? Har yanzu ba mu ji shawaran da ka yanke a kai ba." Dukansu suka dukar da kai ƙasa baki ɗayansu don ba za su iya ce komai ba. Ba su zaci Hajiya za ta yi wannan zance yanzu ba. Nan ta ci gaba da faɗin, "Baban gida, ka yi wa yarinyar nan adalci mana a rayuwa. Yarinyar nan ko don 'ya'yan da suke tsakaninku jigonka ne. Wata rana kana ganin wannan abin da ka ɗauko na tallan wata wanda kuke nan kana ta lallaɓa ta, wadda ko haihuwa ba ku yi da ita ba, babu ma tabbacin za ta haifa maka, ba mu ma san me gobe za ta haifa ba, ko ɗa mai ido. Yaran nan fa, yaran nan girma suke yanzu. Idan har suka san abin da kake wa uwarsu, kana ganin abin zai shafe da kyau kuwa? Ba zai shafi rayuwanka ba wata rana?" Yusuf ne ya kawar da shirun ɗakin ɗin bayan Hajiya ta gama magana ya ce. Bayan Hajiya ta gama magana ne Yusuf ya kawar da shirun ɗakin bayan ta gama ne ya ce, "Hajiya, don Allah ki ba mu lokaci kaɗan, akwai shirin da muke yi, komai zai zamo daidai ba da daɗewa ba da yardan Allah. Sai dai don Allah Hajiya a taya mu da addu'a da roƙon Allah wadda shi muke buƙata a gare ku, amma nan gaba kowa zai dara insha Allahu. Allah ya yarda." Abinda ta ce da shi kenan, bata ƙara magana ba suka mige tare da faɗin za su tafi. Ta bi su da addu'a wadda ya sa zuciyar shi jin kamar an gafarta mishi zunuban shi a lokacin. Abin da ya daɗe bai samu daga gare ta ba sai haɗuwar shi da wannan yarinya Khadija, stubborn girl da ya sa mata, wanda ya zo da faɗa suka rabu, gidajen rayuka duka a ɓace. Amma yau dai har da addu'a. Tunda suka kama hanya babu wanda ya iya magana daga cikinsu, kowa da abin da yake tunani a ran shi. Sai da suka yi nisa Yusuf ya ce, "Wannan abin ya mini daɗi matuƙa. Yau dai Hajiya ta raka mu da addu'a tare da fatan alheri gare mu, abin da ta daɗe ba ta yi mana ba, fatan alkhairi da sakin fuskan da muka samu a gare ta irin yau." Murmushi kawai ya yi tare da kwantar da kanshi a cikin windon mota tare da limshe idanun shi cikin wani irin yanayi na jin daɗi da yake ji a jikin shi. Suka iso garin Abuja tamkar baya cikin motan. Gida ya wuce direct inda ya samu.
Gidan kamar yadda ya bar shi. Nafisa ce da 'yan uwanta suke yadda suke so su kaɗai a cikin gidan, babu kowa nashi a gidan. Bayan sun gaisa ne ya haura zuwa sama ɗakin shi ya shiga, rage kayan jikin shi domin watsa ruwa ya ɗan kwanta. Ya ɗauki lokaci kafin nan inda ya sako wasu fararen kaya masu sauƙi a jikin shi domin shan iska. Yana saka kayan nan Nafisa ta shigo ɗakin, babu ko sallama ta ce, "Kun dawo ashe?" Ya ɗan juyo ya kalle ta, ya maida hankalin shi ga abin da yake yi a wurin. Babu laifi, yau dai ta sa kaya masu kyau a jikinta, da alama kila ta fita ne ko za ta fita ɗin. Dan idan fita za ta yi ba, idan ba fita za ta yi ba, ba ta kwalliya, bai dame ta ba, an haka take zama a gida. Ga kaya nan kamar zai kashe ta, kuma ba ta kyauta ba kaɗan kaɗan ba. Cike da salo ta ƙariso gare shi, ta amshe tawul ɗin da yake tsana ruwan jikin shi da shi, ta goge mai tare da faɗin, "Ka je gida hankalinka ya kwanta kenan." Bai mata magana ba, haka kuma bai sake fuskan shi ba har zuwa lokacin ta ce, "Na yi mamakin zuwanka gida a wannan lokaci bayan ba haka muka saba zuwa ba." Ya ce, "Ba ni da daman zuwa in je in ga mahaifana sai mun tsara hakan da ke, ko kuma me kike nufi?" "Gani na ya kamata a ce na je na ga iyayena." "Eh to, ni ma gani ne ya kamata a ce na san da zuwanka ai." Sai da ya soma tafiya sannan ya ce, "To na canza salon tafiyan ne, ba dole ba ne sai kin ji abin da nake shiryawa, kuma ba dole sai na je da ke ba. Idan zan tafi zai yiwu ba, dan idan kin tashi fita ba neman izini na kike ko tambaya na ba." Cikin yanayin mamaki ta sha gaban shi ta ce, "Me kake nufi ne da faɗin ka canza tsarin ka yanzu?" "Ko ma me kika fahimta shi nake nufi, tunda baki ƙaunar ƴan uwana, baki buƙatar ci gaba na, baki ƙaunar iyayena. Na fahimci sakin fuskan da nake miki ne duk ya kawo waɗannan abubuwa da dama daga gare ki. To na koma. Ni ne mata, ke ce miji a halin yanzu a gida. Idan zan tafi wurin iyayena sai na nemi izininki, har kike tayar da jijiyoyin wuya. Wai na je na musu sayayya, na yi waye, na yi waye. Idan tafiya gida ya kama ki kina yi min wani abu ne? Neman izini na kike? Kuɗi na kike ɗiba ki musu sayayya, me na taɓa ce miki?" Kuka ta saka mishi, wai yayi mata gori akan abin da yake mata da ita da iyayenta. Tana yana nan yana kallon ta. Ya fara kakkaɓe gadon shi inda yake son ya kwanta cikin ƙunar rai. Dawowa bakin gadon ta bayan ya gama kakkaɓewa ta kwanta. Wai ta zauna a bakin gadon ɗin ta shiga zabga kukan munafurci, sai da kukan ya ishe shi ya juyo gare ta tare da faɗin, "Kukan nan fa ya ishe ni haka. Idan za ki gyara ki gyara, idan ba za ki gyara ba." "Haba Abdulsamad, me kake nufi da maganan kan nan ne da kake faɗa mini? Kana nufin ina hana kai wa ‘'yan uwanka alheri kenan? Baki hanawa ne? Da baki hanawa da baki bakin ciki ga abin da zan ɗan kai wa iyayena ko kuma ‘yan uwana ba." "Oh, kenan ko suwa ba dai Yusuf ba ne gurin da sauran ‘yan uwan da kake magana su ɗin ba mutane ba ne?" Katse ta yi da cewar, "Su ba mutane ba ne? To ka yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba insha Allahu. Na san ban kyauta ba, raina ne ya ɓaci a lokacin, kuma ba yin kaina ba ne, ka san son ka ne yake rufe min idona da zuciyata." Duban ta yi tare da cewar, "Kina so na sai ki hana ni wa iyayena da iyalina da ƴan uwana alheri? Ko ma menene, kai mini afuwa, ba zan ƙara ba. Haka zalika ba zan sake hakan ba." Tana fidda hawaye gwanin ban tausayi. "To na ji ya wuce. Kar ki ƙara yi mini shishigi akan haka, ranki zai ɓaci idan har kika sake kika yi haka, to fa ranki zai ɓaci. Zan kwanta na huta, ki bani wuri." Nan ta tashi ta fice jiki a salube da ita. Mamaki ne a zuciyarta, yau ita Abdulsamad yake mayar wa magana bakin faɗa mata haka, wadda ba shi da bakin yin komai, shayi da tsoronta yake ji ya gwada mata. Ta ce, "Zan san ma me zan yi, za ka san ko ni waye idan na kulle ka a wuri ɗaya a ƙarƙashin iko na, ba ƴan uwanka ba har iyayenka ba za su iya ba, ba abin da za ka iya sai abin da na ce." Kwanciya ya yi domin ya ɗan huta, ya kasa samun sukuni a lokacin, damuwa ne ta mishi yawa, ga tunanin zuwa ya duba Khadija da ta dame shi, ga kuma Nafisa da ta fita tana kuka a halin yanzu cikin damuwa. Mun gama exam na dawo hostel na kenan, inda na shigo babu fita ko da kofan gida ne, ina jin ya gidan yake, gidan nata. Bayan sai bakin suna fita ɗaya bayan ɗaya ne a gidan. Kwanciya na gyara ina jan tsaki. Haka kawai sai an tsayar da ni don kawai wani buƙatan wani wadda ban san ma da shi ba, an ɓata min lokaci na a banza.
Wadda a halin yanzu da ina gida tun jiya da yamma na so wucewa, tun da ba wani mugun nisa ne tsakanin Abuja da Minna ba. Ko da ƙarfe 10 na dare ne ma zan iya tafiya gida idan na so. Wayana ne ya yi ƙara, ban yi saurin ɗagawa ba, sai da na lalubo na ɗauka na ga ya Amina ce take kira na a lokacin. Na ɗauka haɗi da yin sallama. Bayan mun gama gaisawa da ita ne take tambaya na na kama hanya ne? In ce a'a. Dan kar na yi mata ƙarya na ce ban gama ba sai gobe zan dai gama sai na tafi in Allah ya kai mu. Na tambaye ta ina su boy yaron ta, tace sun shiga wurin momi ta aike su ta. Na ce ke dai wallahi ke da momin nan sai Allah. Anti ta ce suna da kirki ne mutanen, akwai su da sun jama'a, sai dai Allah ya kyauta. Murmushi kawai ne na ce to na manta fa in faɗa miki mutuncin kai mutumin ki ya zo gida ya kawo wa iyayen shi da matar shi abin alheri da yan uwa, kowa na ta mamakin sauyin da aka samu daga gare shi. Na ce haba dan Allah. Ta ce wallahi kuwa baki ga alherin da ya musu ba ne kamar baya. Khadija ni ma na shiga gidan momi ne take nuna mini. Ta ce Allah sarki shi ya sani, kila buzuwar matan tashi ta bar shi ne ya yi musu. Ta ce bai ma zo da ita ba, shi kaɗai ya zo a wannan karo, kila shi yasa ya samu daman yi musu alheri. Ta ce wa ya sani Khadija, dan dai yau abin ba a cewa komai. Ni ba kishiya nake gudu ba, irin waɗannan matan ne da suke juya kan miji lokaci ɗaya, ka rasa gane kan mijinka shine abin tsoro ba kishiya ba. Na ce da sauri no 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 ya Amina, kada ma ki haɗa ta da wannan mutum, dan ba halin su ɗaya ba ne kwata-kwata, saboda me shi ma ba namiji ba ne aiko, idan dai da hakan ne ai da ba haka ba. To amma ki fahimta fa ba yin kansa ba ne. To Allah ya sauke. Na amsa da amin tare da kawar da zancen. Idan na je gida za mu yi zancen da daɗi, ni ma ai zan zo kafin ku koma school idan an ta Hauwa ta haihu, domin ina ganin a last month ake sa ran haihuwanta, gashi ta wuce lokacinta. Na ce ashe ta cikin ya tsufa haka, muna gida za ta haihu kenan. Na ce to insha Allah. Mun gama waya kenan mun kashe. Na ci gaba da tunanin hiranmu da ya Amina. Murmushi ne na ce baki san komai ba ne yar uwa, za ki sha mamaki idan kika san cewar ni ce mai shirya wannan plan ɗin. Murmushi kawai muka yi, na ɗan saki raina na ce ashe ni ma dai shi Umar kaina ne ban sani ba. Kiran Yusuf ne ya shigo wayata yana tambaya na ina nake. Na ce ina hostel. A taƙaice ce akwai mutane ne? Na ce akwai su amma dai kaɗan ne. To ga ni yanzu zuwa yanzu sai ka zo. Abinda na ce da shi kenan haɗi da kashe wayana. Maryam ne ta dawo daga wurin gyaran kai ta same ni kwance take faɗa mini na ɗauka bacci kike. Na ce a'a, ya Amina ce ta tayar da ni daga waya. Take na bata labarin hiran da muka yi da ya Amina. Dariya ta yi ta buɗe tukunyan abincin mu ta da sai bata san ke ce mai daraktan ba ko yanzu dai wai director na zuciyar shi ba ko. Da sauri na ce zuciyar shi ba kika ce? Ta ce wai ke baki sani ba ko, idan ba so tsakaninku kenan kina nufin zai zo ya kalle ki ne haka? Shiru ne ban bata amsa ba, sai da ta zauna na ce mata tunani tunanin kin nan da kike a kanmu yayi yawa. Ta ce ba ni ba, kowa ma haka zai saboda kun dace. Na ce baki ji ba kenan saboda babu ta inda muka dace da shi sai ta nan. Wallahi ni ina wannan miskili mara dariya da fara'a. Zai yi dariya wata rana, za ki yi mamaki, za ki ce na ce miki wata rana hakan ɗin, amma fa idan kin yi nasarar canja shi dan ke ne za ki taimaka masa ba wani ba. Ki gyara maganan ki Maryam, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya zuciyarki take faɗa miki ba. Murmushi ta yi ta soma cin abincinta. Yusuf ya kira ne ya ce ki fito gane a waje. Ba da ɓata lokaci ba na miƙe saboda na matsu na ji abin da ya sa suka tsaida ni garin nan har wannan lokaci. Ɗan simple makeup na wani na fita. A can nesa da mu na hango motar su a fake, na ƙarisa kusa da su. A zatona shi kaɗai ne a cikin motar ɗin, sai da na ƙarisa na ga saɓanin hakan, ashe tare suke da ɗan baiwa. Yana zaune kamar kullum ya haza laptop a cinyar shi yana dubawa. A sanye na ce da su sannun ku da zuwa, yaya hanya, ya mutan gida, kun baro su lafiya? Yusuf ya ce ke ce Afirkan ta giɗi. Khadija tambaya haka a jere lokaci guda, wanne za mu amsa miki daga cikinsu wadda kika jero mana lokaci ɗaya? Na ce amsa ɗaya ya wadata a gare ni wadda nake fatan alheri a cikin shi. Ya ce to duka amsar ki alheri ne duk, alhamdulillah. Gaba ɗaya kowa na lafiya kuma hanya ma lafiya. Murmushi ne na ce ya baki gaishe da ogana ba kuma abokina? Na ɗan saci kallon shi Na ce ai bugu ɗaya na yi muku ga baki ɗayan ku kai da shi, gaisuwan nashi daban ne shi? Ya ce ogana ne fa Khadija, kin san dai dole gaisuwan manya zai zamo daban ne da na saura. A wurinka yake daban, ni a wurina ba daban ba ne. A wurinka yake oganka ne, amma ni a wurina da kai da shi duk ɗaya ne. Eh to a yanzu kan zaki faɗi haka, amma dai na san nan gaba ba za ki faɗi haka ba. Dariya ne na ce saboda me, kana ganin zan yi aiki a ƙarƙashin shi ne ko kuma me? In wannan kake tunani to lallai kam ba zai yiwu ba. Me zai kai lauya aiki a FCDI kuma? Sai dai idan buƙatan hakan ya taso mu a buƙace mu a wurin mu yi aikin mu mu bar wurin. A'a, ashe dai da babban lauya muke ba mu sani ba. Haka na ce cikin murmushi, lauya to be insha Allah. Ya juyo gare shi ya ce to kaji, ashe da barista muke ba mu sani ba. Shikenan yanzu za mu yi abin mu babu kwabo, muna da mai kare mu. Na cewa ni ai ni ce ma zan tsaya sai na ga an kama masu cinye dukiyar gwamnati da kuma masu ƙwace filaye da kuɗaɗenta su kwamushe. In tsaya a ɗaura mutum sai na gatsiyan kwashe kuɗi ana tura ma 'yan Nijar suna cinyewa. Dama 'yan Najeriya ake ba wa ne, sai na tsaya muku ku samu sassauci. Sai a wannan lokacin ya ɗan saki fuskan shi da murmushi ya ce ashe dai kin fara haɗa evidence kenan a kaina ban sani ba. Na ce tun yaushe na fara haɗawa, zan tura a babban kotunmu. Dariya suka yi baki ɗayansu. Sannan ya ce dama karatun da kike yi kenan? Na ce ƙwarai kuwa, domin kama manyan ɓarayin gwamnati ba. Ashe aiki yana gabanki. Magana yake ba tare da ya ɗago ya kalle ni ba, sai dai kallon laptop ɗin da ke a hankalin shi kwance, kana gani ka san abin ya zame masa jiki. Yusuf ya ce kin san dai ban taɓa sanin abin da kike karanta ba kenan sai yanzu. Na ɗan nitsu sosai. Ai shi nake karanta, Allah dai ya ba da sa'a. Na ce amin, na gode. Har yanzu dai bai ɗago kai ba. Ya ce wa za ta kama kenan da kake mata wannan addu'a haka? Ya ce ai addu'a ya zamo dole mu yi mata shi, faɗi take yi kawai. Mutum ya taɓa kama kanshi da laifi ne? To wai ni kam kun bar ni cikin duhu ba, ya kamata a ce a halin yanzu ina gida, kun tsaida ni ana aikin ogana ne. Khadija baya so ki bar garin nan a halin yanzu, shi yasa na tsaida ke. Kallon shi kawai na ɗanyi, sai faman aikin shi yake, hankalin shi kwance ba tare da ya ɗago ya kalle mu ba. Na ce ni fa ba 'yar Nijar ba ce da yake tarawa a gidan shi kaman almajirai. Da ma kan titi yake bi yana ba wa mabukata alheri da kyauta, da zai fi samun lada a wurin Allah. Da wannan ciyar da mayaudaran da yake yi zai fiye masa alheri sosai. Nan fa rufe laptop ɗin shi tare da faɗin wai ma meye matsalan ki da 'yan Nijar ne? A cikin rashin sani na yi subul da baka na ce mishi kishi mana. Lokaci ɗaya suka ce kishi kuma? Kishi wallahi. Murmushi kawai na gai haɗi da limshe idanunsa. Yusuf kuwa sai kallo na yake yana dariya. Ya buɗe idanun shi sosai ya ce kishi? Yana jijjiga kai. Na ce kishin ƙasata ba. Sun zo suna kwashe mana dukiya suna raya ƙasansu da shi da sunan wai aure. Ko barayi ne na zaune. Yusuf ya ce a'a, kada dai ki gyara zancen kuma mana Khadija yar mama. Na ce idan ba kishin ƙasata ba to kishin me zan yi kuma? Yusuf ya ce gashi nan a gabanki kishin da kike yi, amma dai kada ki gyara ki ce mana wai wani waye. Ikon Allah, to akan me zan yi kishin shi? Mijina ne shi ko kuma menene ko wani nawa? Babu haɗin kifi da kaska. Ai shi Yusuf take Yusuf ya ce to waye kifin waye kaskan yanzu? Nan kuwa kan na yi magana ya ce ita ce kaskan mana, ni ne kifin. Baka ga ita take ta liƙe mini ba? Kana gani kuwa? Ido na zaro waje na ce ni ɗin? Ya ce yes. Kamar zan yi magana sai kuma na kalle su tare da faɗin sai an jiman ku, wadda hakan ya sa nema nake cewa alhamdulillah, sai an jiman ku. Mu haɗu a littafi na gaba, wato littafin Mijin Buzuwa kashi na 8, domin jin yadda za ta kasance a Mijin Buzuwa. Alhamdulillah. To wai me kuke tunanin zai faru ne a cikin littafin Mijin Buzuwa? Ina juyowa da sauri Yusuf ya kira ni, ban tsaya ba na fice daga motan. Ya sha gabana ya yi murmushi. Haba dan Allah, me ya kawo haka daga magana? Kalaman kishin da na ce, tsaya da Allah. Daga wasa zaki mai da wani maganan ɗin wani irin yanayi. Ina nuna shi.
Baka ji me ya faɗa ba ne? Wai ina liƙe masa? To shin da gaske ne, masu sauraro, tana liƙe mishi ko kuma shi yake liƙe mata? Amsar yana nan a cikin littafi na 8, Mijin Buzuwa.